Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 48. Anya a wajen mata, a kowane yanayi, in dai na zamantakewa aure ne, akwai wata kalma mai firgici irin saki? Ko da kuwa kai da kanka ne ka nemi sakin. Ita Hajiya Hasina ma takan ce, ko wani kaji an saka sai taka zuciyar ta buga. To idan kuma aka ce ka a kanka ta zagayo, ya za ka yi? Ita a kurkusa ma, za ta iya cewa wannan ne karo na farko da saki ya faru da wani a kurkusa da ita haka. Ko Ibrahim a shekararsa ta biyu da matar shi, babu ƙarshen haƙurinsa da bata lalubo ba. Ita ta hana shi ya sake ta. Wani dogon hutu na watanni 6 da ya bata ne, kuma a cikin watannin nan ya nemi wani auren, sai ta shiga nutsuwarta. Sai kawai shi yanzu ya zo ya ce mata wai ya saki Sa'adatu? Ai ko baban gida ma bata jin yayi girman da zai yanke hukunci irin wannan, tunda dai tana numfashi. Balle kuma Jabir. Ina ta so in faɗa miki, ban san ta inda zan fara ba ne Hajja. Yau sati 4 suna ta kira na ban ɗaga ba. Ban san me zan ce ba idan na ɗaga. Mamaki shi ne abin da yake nema ya danne firgicin Hajiya Hasina. Sati 4 da me? Ta tambaya tana so ya mata ƙarin bayani ko za ta fahimce shi sosai. Da na sake ta, an shiga sati na 4. Hannuwan shi da suke kan kafafunta ta fara kama ta raba da jikinta, saboda a karo na farko ta ji tana gab da wanke Jabir da mari. Wani abu da bai taɓa faruwa ba. Kallon da take masa da kuma yadda ta raba shi da jikinta ya sa ya ƙara daburcewa. Saboda yau dai ya hango ɓacin rai kwance a cikin idanunta. Ba kuma akan ‘yan uwan shi ba ne, shi yana gefe yadda ta saba. Dan da ai Hajiya Hasina ce, shi ma ɗin shi ne. Duk laifin shi a idanunta ba laifi ba ne, ƙuruciya ce, wauta ce da shekaru zai tafi da ita kamar abubuwa da yawa. Dama saboda Aisha bata samu ciki ba ne, kuma yanzu ta samu. Kamar wani daɗaɗɗen littafi da shafi ɗaya ya ɓace a cikinsa, shafi kuma mai muhimmanci. Haka magana Jabir ta zauna mata. A wannan ɓataccen shafin, lokacin da ya zo da magana ƙarin aure, za ta ce ta fi kowa murna. Tunda aiko shi Jabir ɗin ba ta jin ya fi ta son ganin zuri'a shi. Kuma ƙarin auren abu ne da ta daina masa magana a kai, saboda ya nuna mata ba shi da ra'ayi, ta koma saka shi a cikin addu'a. Ba ta yi mamaki ba, ta ɗauki hakan a matsayin karɓuwar addu'arta. Amma da ya buɗe bakin shi ya ce mata Sa'adatu zai aura, sai ga mamakin ya bayyana kamar dama bai yi nisa ba. Akwai ƙaddara, babu ta siga da ba ta faruwa, amma ƙaddara da za ta haɗa Jabir da mace irin Sa'adatu, to fa ko a cikin ƙaddarorin sai an nutsa an yi dogon nazari sannan za a samar mata suna. Tazara ce bayyananniya da ko makaho zai shafo balle kuma mai ido. Me yan uwan shi suka dinga ce mata? So. A cikinsu mutum nawa ne ya kira mata so har sai da ta amince da maganar Sa'adatun. Kuma tun daga lokacin ta karɓi yarinyar da dukkanin zuciyarta, musamman hankali da nutsuwarta. Ba ta taɓa surika irin Sa'adatu ba. Ashe ba so ba ne. Auro ta yi ta haifa masa yaron da matar shi ta kasa. Yanzu kuma da za ta iya amfaninta ya ƙare. Sosai take kallon Jabir, tana son ganin inda ta kuskure a renon da tarbiyyar da ta bashi, har ya zama mai son kai irin haka. Ki ce wani abu Hajja, don Allah ki ce wani abu. Jabir ya ƙara shi muryar shi na karyewa, shirinta yana dafa shi. Sai dai kallon nashi take. Me za ta ce masa? Bayan ya riga ya yi sakin. Wani kallo ahalin Sa'adatu suke yi musu zuwa yanzu? Ta tabbata sun haɗa sun yi musu kuɗin goro da talakawa da yawa suke yi wa masu kuɗi, na cewar ba su san darajar talaka ba, ba su ma san darajar ɗan adam ba baki ɗaya, saboda suna ganin kuɗin siyasiya musu wani matsayi da talaka irinta in zai mutu sau 70 ya dawo, da wahala ya taka ko da rabin shi ne. Ya kora musu yarinya, babu wani ƙwaƙwaran dalili, kuma sun neme shi ya je, don ta tabbata suna son manya su shiga maganan ne, a ji me ya faru, me tai masa, a samu maslaha. Sai ya ƙara nuna musu da gaske fa, su ɗin ba komai ba ne a wajen shi. Sai yaranta mata suka fara girma a cikin idanunta, ta fara ƙoƙarin saka musu takalmin Sa'adatu, ta kuma saka na ahalin Sa'adatun a tata ƙafar. Wani raɗaɗi ya daki zuciyarta. Ai in ba tsananin rabo ba, namiji da ya wulaƙanta mata yarinya haka, ta gama zama da shi har abada.
In ko ta koma, to ba ta jin za ta taɓa samun nutsuwar zuciya. Kullum za ta dinga ganin zaman haƙuri ‘yarta ta take a wajen da ba a san darajarta ba. Miji yana can yana jin tunda aka da masa da ita shi kenan, haƙurin zama da shi ya zame mata dole. Hajja! Jabir ya sake kira yana riƙo hannunta da ta fusge. Ka tashi ka bar min gida, Jabir. Buɗe baki ya ta yi saurin katse shi kafin ma ya sake ce mata wani abin. Idan har baka so in maka abin da ban taɓa ba, ka tashi ka tafi kawai. Idan zuciyata ta sako sai ka dawo. Miƙe waye, jikin shi na masa wani iri. A karo na farko da Hajiya Hasina ta ce ba ta son ganin shi. Kafin ta sake furta wani abin da zai kasara shi, gara ya tafi. Idan ta huce kamar yadda ta ce sai ya dawo. Kuma ma ai shi ne, Jabir, Jabir ɗinta, amanarta kamar yadda take faɗa. Yana da yaƙinin ba za ta yi dogon fushi da shi ba. Tana kallon shi ya fice daga falon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta sake furtawa. Ta ɗauki wayarta tana tunanin tsakanin Babangida da Fahana wa ya kamata ta kira. Idan ta kira ɗin me za ta ce musu? A je a ba Sa'adatun haƙuri? Ta sa Jabir ya dawo da ita? To aya idanuwan Jabir ɗin, dalilin aurenta ya ƙare masa. Anya akwai adalci idan ta dawo da ‘yar mutane hannun mijin da tun farko dama larura ce ta sa shi ya aure ta? Idan zai zauna, ya kuma nutsu, ko da bai iya ƙirga adadin haƙurin da ya taɓa bayarwa ba a rayuwar shi, to zai iya tuna da yawa a cikin lokutan da hakan ta faru. Ba wai yana ɗaya daga cikin mutanen nan da bayar da haƙuri yake yi wa wahala ba ne. Yanda za ka ce ya yi maka laifi, bakin shi baya nauyi wajen baka haƙuri. Saboda bai ɗauki hakan a bakin komai ba. To laifukan nashi ne ma gaba ɗaya a idanun ‘yan uwan shi ba sa yin girma da har za a gangaro bigiran da zai ba da haƙuri. Mutanen da suke yi masa uzuri kafin ma ya numfasa ya buɗe bakin shi. Kin san Jabir har da ƙuruciya da take damun shi. Shi ne magana da yawa daga cikin manyan gidan idan ya yi wani abu. Amma a satin nan, daga zuwan shugaban Hajiya Hasina zuwa yau, bai san adadin kalmomin ku yi haƙuri da ya furta ba. Da duk wani yare kuwa da yake ji, ya furta ya sake maimaitawa, amma ya kasa ganin laifin shi yana raguwa a idanunsu. A ciki kuwa har da ƙannen shi, da duka bai san lokacin da suka yi sabo da Sa'adatu har haka ba. Duka yaushe ta shigo rayuwar tasu. Shi ya aka yi ma bai lissafa da waɗannan abubuwan ba ne tun daga farko. Wataƙila da ya lissafa da su, da ya taƙaita yadda za su mu'amalanci juna da Sa'adatun, balle ya su dinga kallon shi cike da tuhuma. Suna gaishe da shi daga can ƙasan maƙoshi kamar wanda ya musu wani babban laifi. Sai ma da Babangida ya kira shi gidan saukar baƙin shi, ya kuma je ya same shi har da kawunansa guda uku. Shi baban gidan cikon na huɗu, kuma ko sallama shi ba su amsa ba, suka fara bin shi da kallon tuhuma. Hakan ya sa shi bai duba hasken yadin da yake jikin shi ba, ya zauna a ƙasa kan kafet, ya lankwashe ƙafafuwansa. Laifi ne ya yi, ko ba su faɗa masa ba ai yana jin girman laifin da ya aikata. Ya san dai faɗa, irin wanda bai taɓa tunanin su duka sun iya ba, sun yi masa shi. Har bai riƙe wani abin kirki daga cikin faɗan ba, in banda sai ka ce dai baka da manya, da za ka yanke hukunci kai kaɗai? Ka san girman saki kuwa, Jabir? Duka a cikinsu kuma, babu wanda ya taɓa aikata abin da ya aikata ɗin. Duk yadda suke ƙara kambama lamarin, shi ne dai zai ɗora akan girman da yake tattare da saki. Ta kowace siga aka yi shi kuwa. Sai dai a ƙarshen duka kalaman nasu, da idanuwa da suka zuba masa, sai ya cike shirin nasu da faɗin ku yi haƙuri. Babangida ne ya ƙarfin halin cewa, ai haƙuri da me? Lambar shi kawun Sa'adatun zaka ba mu mu je mu fara bashi haƙuri. Mutane masu karamci da sanin ya kamata? Sannan ka faɗi abin da ta yi maka. In ya so mu san yadda za mu tunkare shi a fara gyara lamarin tun kafin bai yi nisa ba. Da ya ɗaga idanuwan shi ya sauke a cikin na Babangida, yana zaton abin da yake cikinsa ya fara karanta. Shi yasa ya saurin tarye shi da cewar Jabir! Cike da gargaɗin da Jabir ɗin ya ture da inda zan mai da ita, da ba zan sake ta ba. Ku yi haƙuri don Allah, su ma ku ba su haƙuri. Ku yi haƙuri. Sai kawunan shi suka sa salati. Sai dai haka taron ya watse, suna ganin wani taurin kai da ba su taɓa hango Jabir ɗin yana da shi ba. Gashi yadda duk suka kaɗa shi suka raya ya faɗa abin da ta yi masa, ko kuma ya haɗa su. Sai ya ce musu su yi haƙuri su yi musu fatan hakan ya zama shine mafi alkhairi. Sai da Babangida ya kira Hajjaransa a ɓace take faɗa masa, wai dama dan Aishan bata haihu ba, shi yasa ya auro wannan ɗin. To yanzu kuma ta samu ciki, ita waccan ɗin dalilin da yasa ya aure ta ya rushe. Ai kuwa kamar ta tunzura baban gidan ne, ya dinga sababi, ƙarshe har gida ya je ya samu Jabir ɗin.
Shi da kanshi Jabir ya tabbatar da ya buɗe bakin shi ya furta wani abu, to abin da bai taɓa faruwa ba ne zai faru. Babangida zai wanke shi da mari a yadda ya ga ran shi ya mugun ɓaci. Ai da ka faɗa min dalilin ƙara auren naka tun daga farko, ka ga da sai mu zare hannayenmu a ciki. Ka je ka yi abinka kai kaɗai, yadda idan ka sake ta kamar yadda kai, ba zai zubar mana da mutunci a idanun mutane ba. Ba za a ce mun yi amfani da matsayinmu mun tauye ‘yar kowa ba, amma ka kyauta. Bayan Babangida ya tafi, haka Jabir ya ɗauki waya ya tura masa da saƙon ban haƙuri. Sai ya reply da na gode Jabir, ka aiko min da lambar wakilin Sa'adatu. Lambar kawai ya aika masa ba tare da ya ƙara da komai a kai ba. Duk da fushin da suka ɗauka ya taɓa shi, babu wanda ya fi dukan shi irin na Farhana. Na fi kowa zaƙalƙalewa. Na fi kowa kora Hajja bayanin dalilan da za su sa a barka ka auri Sa'adatu. Ashe ni kama ya sakare, kai abin da yake zuciyarka daban. Kuma sai ya kasa yunƙurin yi mata wani bayani. Haƙurin da ya ba sauran ma bai wahala da kanshi wajen bata ba, don da ya ga kamar haƙurin ƙara tunzura su yake. Bayan shi kuma ai ba shi da wasu kalaman da zai amfani da su. Bayani suke so ya yi musu, bayanin da ya sha bamban da wanda Hajiya Hasina ta yi musu. Kuma idan ya buɗe bakin shi da wannan sigar, tabbas abin da zai fito ɗin irin wancan ne zai maimaita. Saboda haka lokaci zai ba su, su huce da kansu. A ranar da ya tsinci kanshi da lalubo lamba Abdallah da yake da ita, bayan sallama, shi ma kalmomi biyu na ban haƙuri ya ɗora a kai ya tura masa. Dan da ai duka bai lissafa da wannan ƙalubalen ba, yanzu da ya faɗo masa, sai abin da yake ganin shi ya kamata. Aisha dai da ido take bin shi, ba ta yi masa kowace irin tambaya ba, dan da daga yawan fitar shi, yawan wayar shi da ya ƙaru da ‘yan uwan shi, su ma manyan yadda suke ta zirga-zirga zuwa gidan shi, ta san cewa wani abu ne ya faru, wani abu babba, wani abu kuma da bata taɓa ganin ya faru ba, sai dai kuma menene tsakanin Jabir ɗin ne da ‘yan uwan shi. A fuska babu wanda ya nuna mata wani canji, yadda suka saba mu'amalanta ta haka suka yi mata, ta kuma ji daɗi ta wannan ɓangaren. Ko babu komai ba za ta zargi kanta da kasancewa cikin koma menene yake faruwa ba, kawai dai ba ta son kwantacciyar damuwa da take gani a cikin idanuwan Jabir ɗin. Gashi ya koma wani irin shiru-shiru. Ita ce maganganunta suka fi takaituwa a lokuta da dama, amma Jabir mai son hira ne da mutanen da suke da muhimmanci a wajensa. Baya taɓa rasa wani abu da za su tattauna a kai. Amma yanzu sai su yi awa ɗaya a zaune, zai dai haɗa ta da jikinsa, hannun shi kuma yana kan cikinta, kamar halin da yake ciki yana buƙatar lallashi ne daga abin da yake cikin nata kawai. Dan da wani irin ƙoƙari ne bata yi ba na ganin ya dawo cikin walwalarsa, amma ta kasa. Zuwa yanzu kuma da ta tabbatar akwai abin da yake faruwa tsakanin shi da ‘yan uwan shi, sai ta ƙara jin tsoron yi mishi kowace irin tambaya. Kuma da a daren suna kwance ya ce mata akwai abin da yake faruwa, I don't want to talk about it. Amma dole za ki sani. Sai dai ina son ki ƙara min haƙuri zuwa lokacin da zan samu nutsuwar faɗa miki. Bata furta komai ba, kawai kanta ta ƙara sakawa a cikin ƙirjin shi, tana riƙe shi sosai, kamar mai tsoron za a ƙwace mata shi. Sai kuma ya buɗe abin da ya saura a zuciyarsa da baya ciwo, ya karɓi lallashin da take so ta yi masa. Sai dai yana lumshe idanuwansa na Sa'adatu suka haska a cikin nashi. Cike tab da hawaye, suna kashe masa duk wani karsashi. Haka ya zare jikinsa daga na Aisha bayan ya sumbace ta a kunce cike da ban haƙuri. Ya sauka daga kan gadon ya nufi ban ɗaki. Ta bi shi da kallo, hawayen da ba za ta ce ga dalilinsu ba suka zubo mata. Ba sanyi ake ba, duk ƙaunata da fanka, da kuma ɗan sabon da ta fara da AC a zaman gidan Jabir. Yau wani sanyi ne na daban yake ratsa ta duk juyin da ta yi. Sanyin da ya saka ta kashe fanka ɗakin. Ga mamakinta sai ta soma zufa. Dole ta tashi ta sake kunna fanka. Dan ta fahimci ba wai a wajen jikinta take jin sanyin ba, a cikin jikinta ne. Idan ma za ta faɗa a kanta gaskiya, daga zuciyarta yake fitowa yana rarrabawa zuwa sassan jikinta. Duk inda ta juya akan katifa kuma sai ta ji kamar sanyin yana ƙaruwa. Ta kuma kasa danna zuciyarta da take ta faɗa mata babu inda za ta samu maganin wannan sanyin sai tare da Jabir. Juye-juye take, ta kuma rasa inda za ta saka ranta ta ji sanyi. Ga lokacin ma ya ƙi mata sauri ko garin zai waye. Har wani numfashin godiya ta dinga saukiya lokacin da ta fara jiyo kiraye-kirayen sallah asuba. Sai dai me? Ai wannan daren guda ɗaya ne, kuma kamar ƙofa ya buɗe mata. Ƙofar kewar wani irin sabo da Jabir ya yi mata. Sai ga dauriyar da take takama tana da ita ta baje, ta bi iska. Kuɗin da take lalubo saƙon shigowarsa a wayarta tana kallo, tana faɗa a kanta ko babu komai, ai dai ta tsira da su.
Har da ƙarin gida na alfarma sun kasa tsaye da hawayen lokacin da suka fara zuba. Dama daga nesa ne take hango kuɗi. Ba komai suke magani ba. Farin cikin da za su iya sakawa yana da iyaka. Ashe akwai daren da za ta gani da idan aka ajiye kuɗin da ke cikin akaunt ɗin nata, aka kuma ajiye Jabir a gefensu, za ta ruga da gudu ta riƙe Jabir, saboda yana da abin da take buƙata da kuɗin ba za su iya mata ba. To me yasa ma? Akan wani dalili zai mata sabo da kanshi har haka, bayan a yarjejeniyar da suka yi babu wannan a ciki? Kin tabbata? Ke da baki karanta takardar ba kika saka hannu? Ko kin manta? Wani sashi na zuciya ta tambaye ta. Ta saka hannu ta goge hawayen da ba su daina zubo mata ba. Sai ga ta cikin 'yan kwanakin kamar wadda ta yi kashin fitowar haƙori. Ta yi duhu, ta yi zuru-zuru. Idanuwanta sun ƙanƙance sun yi ja, alamar bayan kuka ba ta samun wadataccen bacci. Ga ciwon kai da babu kalan maganin da ba a siyo mata ba a kemis, amma da shi take wuni take kuma kwana. Sa'adatu, ya kike so in yi? Ina kike so in saka raina idan kika ɗaga hankalinki haka? So kike wani ciwon ya zo ya shige ki? Ina so in haɗa idanuwa da Amma cikin salama, amma ina jin kamar hakan ba mai yiwuwa ba ne, saboda na gaza wajen kula da ke. Cewar Abdallah cikin wata murya da ta sa hawaye suka zubo mata. Sai dai ya za ta yi? Ita ma ta gaji da halin da take ciki. So take ta kwantar da hankalinta, amma idan bata sanya aka yake ƙara tashi ba, ina za ta fara sanin yadda za ta lallaɓa shi ya kwanta? Tana jin Abdallah ya fice daga ɗakin, bata iya ko ɗaga kai ta kalli bayan shi ba. Ko Fa'iza da take masa addu'a dawowa lafiya bai iya cewa komai ba, ya fice daga gidan. Kawu ne ya fara kiran shi ya faɗa masa wakilan Jabir ɗin sun je sun same shi suna ta bada haƙuri. Sai dai mu musu addu'a Abdallah. Idan da akwai alkhairi a zaman nasu Allah ya daidaita tsakaninsu. Dan mutanen nan baka ga yanayinsu ba wallahi. Su kansu abin bai musu daɗi ba. Cike sake da kunya saboda ba su zo da magana komai ba sai ta ban haƙuri. Kai Abdallah ya jinjina, dan sauran fatan shi yana bajewa. Yana kuma gasgata maganar Sa'adatu da ta ce saboda matar shi bata haihu ba ne. Dama ai ya san ba za ta yi masa ƙarya ba. Ko ran da ya koma gidan ya samu Jabir ya aiko da kayayyakin nan, ran shi ƙara ɓaci yayi fiye da wanda ma yake ciki. Ya dinga jujjuya lambar Jabir ɗin, yana jin kamar ya kira shi ya ce zo ya kwashe kayan shi. Su talakawa ne. Akwai ranakun da sai an yi tunani, an kuma lissafa ɗan abin da ake da shi a hannu kafin a san dabara da za a yi a cikin gida. Sai dai ba su taɓa kwana da yunwa ba. Kuma ko menene za su samu su sa a cikinsu cike da godiyar Allah da kuma wadatar zuci. A cikin wannan halin ya turo da wakilan shi ya ce Sa'adatun yake son aure. Ya koro ta, shi ne yake tunanin zai yi amfani da kuɗin shi ya wanke laifin da ya. Sai kuma ya ga saƙon Jabir ɗin. Ya karanta ya sake karantawa. Sau nawa ya ga Jabir? A wannan ganin da ya masa, kwarjinin Jabir ɗin da shekarun da ya san ya bashi, ya sa duk haɗuwar da za su yi yake ƙoƙarin buɗe bakin shi, amma sai Jabir ɗin ya riga gaishe shi. Da ranar farko da hakan ta faru, ba zai manta ba, duk girman jikin shi da ake magana a kai, sai ya ji shi ɗan ƙarami a gaban Jabir, saboda tazarar da take tsakanin matsayinsu mai girma ce. Ko da aikin ban ruwan shukokin gidansa Jabir ɗin zai ɗauki Abdallah, ya san sai tsananin rabo, in ba hanya gare shi ba, wani ya haɗa shi da wani da ya san Jabir ɗin idan ya sa a nemo masa. Amma haka ya gaishe da shi, kamar shi ɗin yana da wani muhimmanci ko girman da ya cancanci Jabir ɗin ya masa haka. Kuma duk wata haɗuwa da suka yi, Jabir ɗin ne yake saurin gaida shi. Sai da ya zo gida yake faɗa a Fa'iza, ashe shi ne wa Jabir ɗin bahaguwar fahimta. Amma kuɗi da matsayin shi abu ne da bai nuna sun dame shi ba. Shi ɗin mutum ne da ya fito daga babban gida ya kuma san darajar ɗan adam. Shi yasa hankalin shi ya kwanta, ya saki jikin shi da cewar Sa'adatu tana hannu na gari. Saƙon Jabir ɗin sai ya sa shi jin wannan rashin kyautuwa ta wancan lokacin tana neman dawo masa. Kamar duk da Jabir ɗin bai masa wani ƙarin bayani ba, ya kamata ko yaya ne ya masa uzuri, ko ya ne ya kyautata masa zato. Wataƙila ƙaddarar Sa'adatun kenan. Lissafin mazan da za ta aure a rayuwarta ne bai gama cika ba. Ka san kowace mace tana da tata ƙaddara. Idan kuma maza 10 ne a cikin ƙaddararka, duk rintsi, duk yadda za a juya sai ka auri kowanne a cikinsu. Haka Amira ta ce masa. To ko dai ƙaddarar Sa'adatun ce ta gifta har ta kan Jabir ɗin. To amma ya zai da Sa'adatu? Idan ban da haushin Jabir me ya rage masa? Wa zai ɗora laifin idan ya karɓi wannan haƙurin da Jabir ɗin ya masa? Haka na nufin zai fuskanci cewa da gaske ƙaddarar Sa'adatun ce?
Ƙaddarar da ba shi da yadda zai tare mata ita? Yanzu kuma da yake ganin yadda take ta ƙarewa a tsaye, sai suke ramewa tare. Inda ko abinci yana kaiwa bakin shi ne saboda Fa'iza, saboda ita ma yana ganin yadda ta damu da halin da Sa'adatun ke ciki, ba zai so ya ƙara mata da tashi damuwar ba. Sai kawai yayi abin da shi ya kamata a ce tun farko ya yi. Allah ka fi ni son Sa'adatu. Allah ka dubi maraicinta. Allah ka zaɓa mata abin da yake alkhairi ga rayuwarta. Sai ya rufe idanuwan shi ya jero istighfari, ya kuma haɗa da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ji wata iska ta daki fuskarsa. Iska mai sanyin gaske. Dan sai da ya buɗe idanuwan shi yana ganin kamar ƙwallon tarkin da ya haska unguwar tasu ya ƙara haske fiye da fitowarsa. Abubuwa da duka suka dusashe masa sun ƙara kala. Launin komai ya fito tar. Da ya ɗaga kanshi sama ma, sai ya tozali da wani tauraro mai tsananin haske. Kamar ya haska ɗin ne a daidai wannan lokacin, yana so ya masa bishara da addu'arsa ta karɓu. Sai fuska Abida ta girma masa. Amma sai murmushi kike yi, kamar baki da wata damuwa a duniyan nan. Ya taɓa ce mata a wani yammaci, sai ta yi dariya. Ɗan adam kuwa ai baya rasa damuwa, Abdallah. Sai dai ni da nake da Allah, ai damuwa ta takaitacciya ce. Kaga bai kamata ta hana ni nishaɗi ba. Addu'a neman gafara da rahama Allah ya musu, sai ya koma cikin gidan. Yana shiga ɗaki da sallama ya samu Fa'iza zaune a bakin gado. Matar Abdallah, ya kira cikin siga tsokana. Ta kuma biya shi da kyakkyawan murmushi, sai ya miƙa mata hannun shi, ta ko riƙe ya ƙarasa ya zauna a gefenta. Komai zai yi daidai insha Allah. Ta jinjina masa kai kamar ta jima da sanin haka. Wai Hausa suka ce idan aka bi ta ɓarawo, to fa abu ta mabi sawu. A wannan al'amarin ba laifin Jabir ne kaɗai ba, akwai gudunmawar laifin Sa'adatu 100%. Ni ban gama dalilin da Sa'adatu za ta ɗora damuwa a kanta ba, tunda ita ta siya kanta wannan abin tun farko. Kuma a yarjejeniyar da aka yi da ita ba a ce ta je ta saki zuciyarta ta samu gurin zama daren ba. Ɗan Adam, dama sau tari mu muke siya kanmu damuwa. To koya za a ƙarƙe? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Gada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.